نبينا بنور وادينا، محمد نبينا بنور وادينا. من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة.
Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barka da warhaka, barkanmu kuma da sake haɗuwa a wannan lokaci da muke gabatar muku da shirin Tambaya Mabuɗin Ilimi. Shirin da ke baiwa mai saurare damar aiko da tambayoyinsa ta lambobin wayar da muka bayar, don warware masa abubuwan da suka shige masa duhu a cikin addinin Musulunci na kowane fanni, musamman fannin ibada da zamantakewar mu. Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ke amsa waɗannan tambayoyi da ba da fatawa, da fatan Allah ya ba mu dacewa, amin. Alhaji Kabiru Sani Kwangila ya kasa ya ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri, sai kuma ni Umar Sani Ƙofar Na Isa Kano. Akramakallah.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da ɗaukaka da aminci marasa iyaka su tabbata bisa shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu Alaihi wasallama da iyalansa da sahabbansa baki ɗaya. Alama ta 130 daga cikin alamomin tashin alƙiyama shine samun abin hawa na zamani. Za a daina amfani da jaki da alfadari da doki da raƙumi a matsayin masu ɗaukan kaya ko masu ɗaukan mutane ko waɗanda ake balaguro da su ko waɗanda ake jibga kayan kasuwanci ƙarƙashin madugu a kai wasu ƙasashe. Za a koma amfani da wasu ƙarafuna waɗanda suke jirgin ƙasa ne, jirgin sama ne, jirgin ruwa ne, motoci ne da sauran abubuwan hawa waɗanda ake da su yanzu da kuma sababbi da za su zo a nan gaba. Duk waɗannan alama ce ta tashin alkiyama, kamar da ya zo a cikin Sahihu Ibn Hibbana daga Abdullahi ɗan Umar, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, zai kasance a ƙarshen al'umma ta wasu mazaje da za su dinga hawa wani abu kamar sirdi wanda ya kama da mutane, suna sauka a ƙofar masallatai, amma matansu za su dinga sa tufafi amma kuma a cikin tsiraici suke. To waɗannan abubuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallama ce za su yi kama da sirdi, wannan nuni ne zuwa ga cewa za a yi wani abin hawa na musamman wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama bai gan shi a zamaninsa ba, wanda shine waɗannan abubuwa na hawa da muke gani. Annabi ya yi nuni zuwa ga faruwarsu, kuma ya yi nuni zuwa ga cewa za su zo, za a gansu, za a ji su, kuma za a yi mu'amala da su. Alama ta 131 daga alamomin tashin alkiyama shine bayyanar Mahadi. Idan fasadi ya yawa a ƙarshen zamani, zalunci ya kai ko'ina, masu ƙarfi suke cinye haƙƙin masu rauni, sharri ya samu gindin zama, aka ƙasƙanta muminai, fajirci ya yawa, son zuciya ya mamaye ko'ina, har ya kasance jama'a ba sa tunanin samun wani haske ko wani gyara, to Allah ta'ala cikin ikonsa ya tanadi wani bawan Allah daga cikin zuriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mai suna Muhammadu bin Abdullahi Al-Hassani Al-Alawi Al-Mahadi, wato zai fito daga zuriyar Nana Fatima da Ali bin Abi Talib, kuma daga zuriyar Hassan babban ɗan Fatima, babban ɗan Sayyidina Ali, ko babban jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a gidan Sayyidina Ali. To wane ne Mahadi? Kuma me zai sa Mahadi ya fito? Ta ina zai fito? Shin Mahadi yana nan yanzu ko ku haihuwarsa za a nan gaba? Kuma idan Mahadi ya bayyana, me zai aikata? Kuma su wane ne mabiya Mahadi? Tambayoyi ne masu yawa waɗanda za ka ji suna kai maka a cikin tunani, waɗanda za mu amsa su a cikin wannan alamomi na tashin alkiyama insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Na farko dai, me sunansa kuma menene nasabarsa? Wannan bawan Allah sunansa Muhammadu bin Abdullahi, daga zuriyan Hassan babban jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na gidan Sayyidina Ali, kuma zuriyar Sayyidina Ali da Fatima. Yana cikin iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda mun san dama Sayyidina Ali da shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ‘yan mazazar suke, domin da Abdullahi mahaifin Annabi da Abu Talib mahaifin wato Sayyidina Ali uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Wannan ne ma yasa lokacin da mahaifiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta rasu, dama mahaifinsa ya rasu tun yana ciki. To da mahaifiyarsa ta rasu yana ɗan shekara 6, sai reno ya dawo wajen kakansa shine Abdul Muttalibi. Bayan ya shekara 2 a hannun kakansa, sai Allah ya wa kakan rasuwa. Kafin ya rasu sai ya wasiya cewa Abu Talib ya riƙe masa shi amana. Wannan yasa Abu Talib ya ɗauki manzon Allah Sallallahu alaihi wasallama ya kai shi gidansa, ya riƙe shi a matsayin ɗansa ko fiye da ‘'ya'yansa. Mun san dama shi Abu Talib sunan matarsa Fadimatu bintu Asad, wanda ita ma daga Banu Hashim take. To sai ya zama ta riƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fiye da ‘'ya'yanta. Tana da ‘'ya'ya guda shida, akwai Talibu, akwai kuma Ja'far, akwai Aqilu, akwai Aliyu, da kuma mata guda biyu, su ne da Jumana da Ummu Hani'in. Waɗannan su ne zuriyar wato Abu Talib. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya taso a wannan gida. Wannan yasa aka yi wannan aure na zumunta, wato tsakanin ‘'yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Ali bin Abi Talib, wanda shi Ali bin Abi Talib a matsayin ƙani yake ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ‘'yan mazazar, sai ya ɗauki ‘'yarsa Fatima, wanda shi kama a matsayin baba yake a gare ta, to amma wacce ya halatta ya aure ta, saboda idan ɗan wanka za ku iya aure, ɗanka yana da kana da ɗa, wanka ko ƙaninka, shi kuma yana da ‘ya, za ku iya haɗa su ku yi aure. To idan shi ɗanka bai auri ‘'yar ɗan naka ba, to in ta haifi ɗa, in ta haifi ‘ya, shi kuma yana iya aurenta. Kamar yadda ya faru kenan ga Fatima da Sayyidina Ali. To wannan yasa Allah ya ba su zuriya ‘ya'ya guda biyar, maza guda uku, mata guda biyu, su ne zuriyar Fatima gaba ɗaya a duniya, wanda kuma ta hanyar su ne sauran zuriyarta suka yaɗu ko'ina. Na farko shine babban Alhassanu, wanda dama da Hassan da Husaini ba wai tagwaye ba ne, sai da aka haifi Hassan da wata 17 sannan aka haifi Husaini. Da haka kenan Hassan shine babba. To bayan Hassan aka haifi Husaini, bayansa aka haifi Ummu Kulsum, sannan aka haifi Zainab, sannan kuma sai ɗan da wato yake kamar an yi ɓarinsa shine Muhsin ko Muhassin, kamar yadda tarihi ya tabbatar. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana a hadisin Abdullahi dan Mas'udu, da zai zama wato saura kwana ɗaya tak ya rage duniya ta tashi, da sai Allah ya tsawaita wannan rana, har sai ya turo wani mutum daga gare ni ko daga cikin iyalan gidana, sunansa irin sunana, sunan mahaifinsa irin sunan mahaifina, kamar yadda Imam Tirmizi da Abu Dauda suka rawaito wannan hadisi. Abu na biyu shine dalilin bayyanar Mahadi. Mahadi zai bayyana ne a ƙarshen zamani, mutum ne na ƙwarai, bayan fasadi ya yi yawa, barna ta yi yawa, zalunci ya game ko'ina, adalci ya yi ƙaranci, to ta hannunsa Allah ta'ala zai gyara al'amarin al'umma. Wannan mutum an san shi da suna Mahadi, zai tattara mabiya muminai waɗanda za a yaƙi domin ƙwato musulmi haƙƙinsu da damarsu wanda rauni ya sa suka kasa karɓuwa ko suka sake samu. Sai siffofin wannan mutum mai suna Mahadi. Abu Sa'id al-Khudri ya rawaito hadisi, Allah ya ƙara masa yarda, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Mahadi wato daga gare mu yake, daga cikin tsatsan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai fito. Sannan kuma ta ɓangaren siffarsa na halitta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce yana da karan hanci, yana da kuma bayyanannen goshi, zai cika ƙasa da adalci da alkhairi, kamar da aka cika ta da zalunci da san rai, kuma zai zauna ne shekara 7 kacal kawai. Ya ce yana da mabayyanin goshi, wato yana da faɗin goshi, sannan kuma yana da karan hanci, wato hancinsa bai nane ko ya manne ko ya tsuke ba. Daga cikin siffofinsa shine sunansa irin sunan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, sannan sunan babansa kamar sunan baban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wato Muhammadu bin Abdullahi, kuma daga iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai fito, kamar yadda wasu ce daga zuriyar Hassan ne, wasu ce daga zuriyar Husaini, amma magana da tafirin jaye daga zuriyar Hassan dan Ali bin Abi Talib zai fito. To me yasa kasancewar wannan Mahadi zai fito ne daga zuriyar Hassan, tare da saɓanin da ake da shi tsakanin masu cewa zai fito daga zuriyar Hassan da masu cewa zai fito daga zuriyar Husaini? Waɗanda suka tabbatar da wannan hadisi na cewa zai fito ne daga zuriyar Hassan sun kawo dalilai guda uku. Na farko, Hassan shine wanda ya taɓa riƙe shugabanci bayan ‘yan ta'adda sun kashe Ali bin Abi Talib a masallaci, aka caka masa wuƙa a goshi, wani mutum mai suna Abdurrahman bin Muljimul Muradi ya kashe Sayyidina Ali. To bayansa musulmi sun yi wa Hassan mubaya'a a matsayin ya jagoranci al'ummar musulmi bayan wafatin Sayyidina Ali bin Abi Talib. To Hassan ya zama ya riƙe Iraki da Hijaz gaba ɗaya a lokacin tana ƙarƙashinsa. Shi ko Mu'awiyah bin Abi Sufyan yana riƙe da Sham da abin da yake kewaye da ita. To bayan Hassan ya yi wata 6 a cikin wannan shugabanci da yake yi na Yankin Iraki da Hijaz, Makka da Madina da Ta'if da kuma ƙasashen Iraki gaba ɗaya. Sai bayan wata 6 aka yi sulhu da shi da Muawiya, da ƙashin kansa Sayyidina Hassan ya sauka daga cikin harkar shugabanci, ya mai da al'amarinsa ga Allah domin a samu haɗin kan musulmi. Maimakon a ce ana da shugaba biyu, ɗaya a Iraki ɗaya a Sham, sai Hassan ya ga wannan ba zai kawo musulmi jin daɗi da ci gaba ba a ce ana da shugabanci guda biyu, don haka ya zaɓi lahira, ya jawo Mu'awiyah bin Abi Sufyan ya yi sauka daga shugabanci, ya yi masa mubaya'a kuma ya danƙa masa mulkin gaba ɗaya, shi kuma ya ci gaba da harkokinsa na ibada. To wannan abu da ya yi na bajinta, wanda da wuya ka samu mai mulki haka kawai saboda maslaha al'umma ya ce ya sauka ko ya daina ko ya yi ritaya ko ya yi resign, ko da shugaban wata ƙungiya ne kai, ko wani kulab ne aka naɗa ka sai a ta fama da kai, ko ƙungiyar masu yasar ma sai aka naɗa ka sai kaga ana ta fatan fama yadda za a sauke ka ko yadda kai za ka sauke wani, ko a ta rigima akan shugabanci. Yadda shugabanci ya shiga zukatan mutane, ake ta rigima, ake zubar da jini, ake kashe-kashe, ake kulle-kulle, ake sare-sare, ake kone-kone akan harkar shugabanci. A samu jarumin da yake shugabantar duniya ta musulmi amma ya sauka dan a haɗa kan musulmi. Wannan bajinta da Sayyidina Hassan yayi ita ce Allah ya saka masa da alheri, cewa wanda zai gyara al'umma kuma in ta taɓarɓare daga cikin zuriyarsa za a ɗauko wannan wanda zai wannan aiki. Sannan muddar da shi shugaban musulmin nan zai yi, wato Mahadi, shekara 7 ne kaɗai, amma a shekara 7 nan za a samu wani irin jin daɗi, za a samu wata irin ni'ima, za a samu wani irin alkhairi, za a yi ruwa, ruwa kuma mai daɗi mai kyau, ƙasa za ta fitar da tsirrai iri-iri masu ban sha'awa, gari zai kore shar, kuma za ka ga an yi kuɗi, an yi arziki, kuma za a samu zaman lafiya. To amma fa da ya wuce kuma sai a koma halin da ake ciki, daga nan ne kuma al'amari ba zai ƙara gyaruwa ba sai tashin alkiyama.
من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة. خصوا بالشفاعة رب العرش ساعة، خصوا بالشفاعة رب العرش ساعة. نرجو الشفاعة يا طه في الجنة نادينا.
Ta ina Mahadi zai fito? Mun yi bayani cewa Mahadi dai sunansa Muhammad ɗan Abdullahi daga zuriyar Hassan kuma daga gidan Ali bin Abi Talib. Zai fito ne ta yankin gabas, kuma a lokacin fitowarsa ba shi kaɗai zai fito ba, cikin mutane zai fito waɗanda suke za su taimaka masa wajen taimakon addinin Allah da kuma kare shi da yaɗa shi da kuma cin nasara a kansa. Lokacin da Mahadi zai fito, zai fito ne bayan al'amari ya taɓarɓare, ya lalace, har an ce an wayi gari ‘ya'yan sarakuna a lokacin uku suna yaƙe-yaƙe, suna kashe-kashe a tsakaninsu akan harkar mulki, nan kuma ga musulmi an ƙasƙanta su, ana ta kashe-kashe, ana ta tashin hankali da fitintunu, an yi watsi da addini, san rai da san zuciyar masu mulki, ana zaluntar talakawa, komai ya ƙi tafiya daidai. To a lokacin ne da kowa ya fidda tsammani yana ga gyara ba zai yi ba, to sai Allah ta'ala ya fito da wannan bawan Allah. Malam Saubanu, Allah ya ƙara masa yarda, ya rawaito mana hadisi ke cewa wasu ‘ya'yan sarakuna guda uku za su yi yaƙi akan wata taska, dukkaninsu ‘ya'yan shugabanni ne, amma ba wanda zai samu wannan taska. Sai a ga wasu baƙaƙen tuta ta fito daga yankin gabas, za su yi yaƙi da ku, yaƙin da ba taɓa yin yaƙi da wasu mutane irinsa ba. Yace to in kun ga wannan mutumin ya fito, wato Mahadi ya fito, to ku yi masa mubaya'a ko da kuna rarrafe akan ƙanƙara. Ko da kuna rarrafe akan ƙanƙara, in kuka gan shi, wato ku yi masa mubaya'a, ku yi masa caffa, ku bi shi. Kuma ya ce bayan nan a ƙarshen zamani wani mutum zai fito Mahadi, wanda Allah ta'ala zai sa albarka da alkhairi ƙarƙashin abin da zai yi na gyaran al'umma da kuma alheri da za a samu a wannan lokaci. Hadisai da suka zo dangane da maganar Mahadi, hadisai sun zo da yawa akan bayyanar Mahadi. Daga cikin waɗannan hadisai akwai wanda nassi ne ƙarara ya ambaci sunan Mahadi ɗin, ya faɗi kamanninsa da siffofinsa, ko kuma hadisin da kawai siffofi ya faɗa, bai faɗi sunansa da inda zai fito ba. Wasu hadisan kuma daga ciki waɗanda suke tabbatar da cewa Mahadi zai fito ne a ƙarshen zamani, kuma fitowarsa alama ce tashin alkiyama. Malamai sun bi waɗannan hadisai sun tattara su guri guda. Hadisai gaba ɗaya da aka samu tsakanin hadisi sahihi da hadisi hasan da hadisi da'ifi wanda zai samu ta ƙauya, wato zai samu goyon baya daga wasu hadisai, an tattara hadisai guda 50 akan maganar Mahadi.
Kuma adadin maganganu da aka samu waɗanda ba hadisai ba, amma maganganu ne na bayin Allah, sahabbai da tabi'ai wanda suka yi akan zuwan Mahadi, an samu irin waɗannan maganganu har guda 28, wanda manyan malamai sun ka irin waɗannan. In ka duba tafan As-Safarini, haka Sadiq Hassan Khan da Hafiz da sauran manyan malamai da suka rubuta sun ce waɗannan hadisai yawansu ya kai mutawatiri. Daga cikin waɗannan hadisai akwai hadisin Abi Sa'id al-Khudri da yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce Mahadi zai fito a ƙarshen al'ummata, Allah zai shayar da shi ruwan sama, kuma ƙasa za ta fito da tsirranta, zai dinga ba da dukiya mai yawan gaske, kuma dabbobi za su yawa a wannan lokaci, al'umma za ta samu ɗaukaka da daraja, amma zai rayu ne shekara 7 ko 8, ma'ana damar da ya samu duka tenuwarsa da mulkinsa shekara 7 ne zuwa 8. Wannan hadisi yana nan a cikin Mustadrak na al-Imam Hakim. To haka nan kuma ya zo a wani hadisin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce ina muku bishara da Mahadi, za a turo shi a lokacin da al'ummata take cikin saɓani, an samu girgizar ƙasa da rashin zaman lafiya, zai zo ya cika ƙasa da adalci da alkhairi kamar yadda aka cika ta da zalunci da sarrai. Dukkan waɗanda suke sammai, mazauna sammai da mazauna ƙasai za su aminta da shi, kuma zai ringa raba dukiya wato daidai wa daida tsakanin mutane. A wata ruwa yake cewa Allah zai cika zuciya al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ganin adalcinsa, har sai a wayi gari mai kira yana kira cewa wanda yake da buƙata ga kuɗi ya zo ga kuɗi ya karɓa, amma ba wanda zai tashi saboda kowa ya wadatu. Sai wani mutum guda ɗaya da zai tashi ya ce ka je wajen mai tsaron baitul mali, ka ce masa Mahadi yana umartarka ka bani dukiya. Sai in ya je ɗin sai a ce masa shiga da kanka ka ɗiba. Wato idan mutum ya zo ya ce yana son abu, to ba aunawa za a yi ba, sai a ce shiga ka ɗebo yadda zai maka. Sai mutum ya shiga ya ɗebo iya abin da zai iya ɗiba. An ce wannan shine mafi zari a cikin al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallama, saboda an bashi an bashi, amma kuma duk da haka sai da ya nemi ƙari kuma aka buɗe mata taska aka ce ɗebi iya abin da zaka ɗiba wato da kanka. To an ce bayan ya ɗebo ɗin ya masa yawa sai ya ƙoƙarin mayarwa, sai a ce ai duk abin da ka ɗauka a nan ko ka dawo da shi ba za a karɓa ba. Idan aka riga ka ɗeba abu to sai dai ka san yadda za ka yi da shi. To amma duk wannan abu zai faru ne a tsawon shekara 7 zuwa 8, in yayi nisa shekara 9, to daga nan babu rayuwa kuma mai daɗi bayan wannan, babu rayuwa mai daɗi bayan wucewa wannan. Haka ya zo a wani hadisin daga Ali bin Abi Talib yake cewa Mahadi yana cikin zuriyar mu Ahlul Baiti, kuma Allah zai inganta shi ne a dare guda. Ma'ana Allah subhanahu wataala zai inganta shi don ya zama khalifa, ko kuma ya tanada shi, ya masa muwafaka, ya cusa masa, ya shiryar da shi, ya bashi siffofi na shugabanci da hikima wanda kuma da bashi da su. To shi yasa wannan malamai suke ga mutum ne za a haife shi kamar da ake haihuwa kowa, nan gaba za a haife shi, ba wai an haife shi yana wani guri daban ba ne, za a haife shi shi ma bai san shine mahadin ba. Idan lokaci yayi kawai sai Allah ya bashi waɗannan dama da waɗannan sufofi da wannan aiki, sai ya jagoranci al'umma, sai a kai ga wannan babban nasara. Haka wani hadisi na Ummu Salama take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Mahadi yana cikin zuriyata kuma yana cikin zuriyar Nana Fatima. Wata ruwa yake cewa Mahadi yana cikin wato dangina ko yana cikin zuriyata ko yana cikin ƴaƴan Nana Fatima. A wata ruwayan ta Jabir dan Abdullahi yake cewa Isa dan Maryam zai sauko, sai ce ai shugabanku wanda zai ja ku yana tare da ku, sai ce zo kai mana sallah, sai ce a'a, shashin ku masu shugabanci ne akan shashi. Wannan girmamawa ce ga wannan al'umma cewa Annabi Isa zai ce ba shi zai jagoranci sallah ba, wani ne daga cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai jagoranci wannan sallah, shi kuma ya ci shigin sau ai sallah tare da shi. A wani hadisi na Abi Sa'id al-Khudri yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a cikin mu ne wanda Isa zai yi sallah a bayansa. Shine wannan ba Allah kamar da Abu Nu'aym ya rawaito a cikin Kitabul Mahdi. To haka na wani hadisi na Abdullahi dan Mas'ud yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da zai zama saura kwana ɗaya ta duniya ta ƙare, da sai Allah ya tsawaita wannan kwana ɗayan har sai Allah ya turo wani mutum daga gare ni ko daga cikin iyalan gidana, sunansa zai daidai da sunana, sunan babansa zai daidai da sunan mahaifina. A wani hadisin kuma na Zir bin Abdullah yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alkiyama ba za ta tashi ba sai wani mutum daga cikin iyalan gidana wanda sunansa ya daidai da sunana ya yi shugabanci ko ya yi jagoranci. A wani hadisi na Ali bin Abi Talib yake cewa da zai zama saura kwana ɗaya rage a duniya ko a zamani gaba ɗaya ƙare, to sai Allah ta'ala ya tura wani mutum daga cikin iyalan gidana wanda zai tsayar da adalci a duniya, kamar yadda aka cika ta da zalunci. Wata ruwa yake cewa da zai zama saura kwana ɗaya rak duniya ta tafi, da sai Allah ya aiko wani mutum daga cikin zuriyata zai cika duniya da adalci kamar yadda aka cika ta da zalunci. Haka a wani hadisin yake cewa daga Jabir ɗan Abdullahi ya ce saura ƙiris mutanen Iraki ba sa samun abin awo da za su auna abinci da shi, ko ba sa samun dirhami na kuɗi. Sai muka ce saboda me? Sai ce saboda ajam za su rinjaye su, za su hana su wannan damar. Wato za su rinjaye su, su hana su wannan dama da suka saba da ita ko kuma suke tafi da rayuwarsu da ita, wanda kuma sai Mahadi ya bayyana sannan ne zai zo yana watsa kuɗi, yana zubo da kuɗi, yana kawo kuɗi. A wata ruwayan tana nashi Allah ya ƙara mata yarda take cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya motsa, yana bacci kawai sai aka ga ya motsa. Sai muka ce ya Rasulullah, ka aikata wani abu a cikin baccinka wanda ba mu san kana aikata shi ba. Sai ce mamaki na gani wasu mutane da cikin al'ummata suke fuskanto wannan ɗakin, wato ɗakin Allah Ka'aba kenan, tare da wani mutum daga cikin Qurayshawa wanda ya zo ya fake a wajen ɗakin Allah ɗin. Har sai sun zo wani guri da ake kira Baida, wato bayan Sahara ta bayan Makka, sai Allah ya halakar da na farkonsu, ya sa ƙasa ta haɗiye su gaba ɗaya, na farkonsu da na ƙarshe. Sai muka ce ya Rasulallah, ai hanya tana haɗa mutane iri-iri, cikinsu akwai wanda yake ya san abin da yake, akwai wanda aka yi masa dole, akwai matafiyi, ta ya za a halakar da su halakawa guda ɗaya? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce za a halakar da su halakawa ɗaya, sannan kuma a tashe su mabambantan niyya da aniya, kowa za a tashe shi akan niyyarsa, mai kyau ce ko mara kyau ce, bayan kuma an gama da kowa da kowa. A wani hadisin na Abi Hurairah ta Allah ya ƙara masa yarda ya ce za a yi wa wani mutum mubaya'a tsakanin rukun rukun, wato da maqamu Ibrahim, wato tsakanin Hajar al-Aswad da maqamu Ibrahim, a nan ne za a yi masa mubaya'a. Don dama ba waɗanda za su ci mutuncin ɗaki ko su halatta aikata abin da bai dace ba ɗakin Allah sai ma'abota ɗakin. To idan ka ga cewa ana keta alfarmar ɗakin Allah, to kakka tambayi me zai halakar da Larabawa, domin wannan ɗakin shine darajarsu. Da zarar sun daina ganin darajarsu, sun daina masa hidima, to kowane bala'i zai iya afka musu. To shine kuma wannan mutumin zai zo, wato daga yankin Habasha wanda aka yi bayani a baya, wanda zai rushe ɗakin Allah, daga nan ba za a ƙara raya shi ba har abada. Za ma su kwashe duk wani ajiya da aka yi a cikin ɗakin, za su tafi da ita. A wani hadisin na Abi Hurairah ta Allah ya ƙara masa yarda ce, yaya za ku tsinci kanku idan Isa ɗan Maryam ya sauka a cikinku kuma a cikinku limaminku yana nan, kamar yadda ya zo a hadisin Bukhari. Haka a wata ruwayan ta Jabir ɗan Abdullahi Allah ya ƙara masa yarda yake cewa wata jama'a ba za ta gushe ba daga cikin al'ummata suna yin yaƙi wajen kare gaskiya, kuma Allah yana ba su ɗaukaka har zuwa ranar alkiyama. To Isa ɗan Maryam zai sauko, sai ya ce shugabanku yana cikinku, zo kai mana sallah. Sai jama'a su ce wa Isa zo kai mana sallah. Sai Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya ce shashin ku shugabanni ne ga shashi, don haka ɗaya daga cikinku ne zai mana sallah. To Annabi Isa shi zai fara nuna Mahadi, sai ya ce zo Mahadi kai mana sallah. To daga nan ne kowa zai gane Mahadi, ya san Mahadi, ya kuma san cewa wannan mutumin shine Mahadi wanda ake nufi da waɗannan hadisai baki ɗaya. Wanda dama mun san an yi saɓani a tsawon tarihi, Mahadi da yawa sun bayyana, mutane sun sha bayyana a zamuna daban-daban, a lokuta daban-daban, a ƙasashe daban-daban, da aniya daban-daban, suna cewa su ne Mahadi. Wannan yasa aka samu saɓani akan maganar Mahadi, har ma mutane suna nan sun bayyana da yawan gaske a tarihi wanda kowa ya da'awa shine Mahadi. Sai daga baya in an ga wani sifa ɗaya ko biyu ta Mahadi ta bayyana a jikin mutum, sai jama'a su je su kewaye su ce shine Mahadi. Sai kuma an ga ragowar sifofin ba su tabbata ba, sai kuma a gane ba shi ba ne. In wani ya bayyana shi ma sai a bi shi da gudu a ce wannan shine Mahadi. Ana haka ana haka har na gaskiyar tabbataccen wanda hadisi da suka tabbatar da zuwansa zai zo din. Jabir bin Samurata ya ruwaito mana hadisi yake cewa, ya ce mun shiga da ni da mahaifina wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yace da ni da mahaifina mun shiga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai muka ji shi yana cewa wannan al'amari ba zai ƙare ba har sai an samu khalifofi 12 a tsakaninku. Sannan ya wata magana wanda ni ban ji abin da ya faɗa ba saboda ina nesa da shi. Sai na ce babana me ya faɗa? Sai ya ce dukkaninsu daga cikin Qurayshawa za su fito. Shine Malam Ibn Kasir yake cewa wannan hadisi nuni ne na cewa ba makawa sai an samu wasu shugabanni 12 a cikin al'ummar musulmi masu adalci Domin ba iya shugabannin musulmi 12 ba ne, amma za a yi 12 da su ne za su yi adalci, ragowan ku wani zai adalci da kaɗan, wani zai yi zalunci da yawa, adalci kaɗan, wani zalunci kaɗan, adalci mai yawa, amma waɗanda za su jagoranci al'umma a ji daɗi, a samu zaman lafiya da ci gaba da alkhairi, to waɗannan wato daban-daban za a yi su a zamuna daban-daban, a lokaci daban-daban, 12 za a yi waɗanda za su tsaye da adalci.
Alhamdulillah, nan za mu dakata da wannan shirin Tambaya Mabuɗin Ilimi, sai kuma a saurare mu a cikin shiri na gaba don jin sabon shirin. Ga masu sha'awar aiko da saƙonnin tambayoyinsu, ana iya rubuto mana akan lambobin waya 08060670429 ko 08036294881. To a madadin Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa da ya amsa tambayoyin da muka karanto masa daga masu sauraronmu, da kuma Alhaji Kabiru Sani Kungila ya kasai da ya ɗauki nauyin shirin. Da fatan Allah ya saka da alkhairi. Sai hadimin shirin Idris Yahaya, Umar Sani Kofar Na'isa ke cewa bisalam.
بالذكر وآياته من رافع راياته مين غير طه نبينا؟ محمد نبينا بنور وادينا، محمد نبينا بنور وادينا، من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة. من سجد سجوده، من شاد شهوده، من سجد سجوده، من شاد شهوده، من وفى بعوده مين غير طه نبينا؟ محمد نبينا بنور وادينا، محمد نبينا بنور وادينا، من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة. من صلى صلاته والصبر في كاساته، من صلى صلاته والصبر في كاساته، والقرآن حياته مين غير طه نبينا؟ محمد نبينا بنور وادينا، محمد نبينا بنور وادينا، من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة. يا خير البرية أنوارك بهية، يا خير البرية أنوارك بهية، ويا الفجر كانت بتنور علينا. محمد نبينا بنور وادينا، محمد نبينا بنور وادينا، من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة. خصوا بالشفاعة رب العرش ساعة، خصوا بالشفاعة رب العرش ساعة، نرجو الشفاعة يا طه في الجنة تنادينا. محمد نبينا بنور وادينا، محمد نبينا بنور وادينا، من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة. محمد نبينا بنور وادينا.
في